Abu na kusa da na ƙarshe, ina kira ga malaman addinin da suke kusa da mai girma gwamna. Zan fara da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, a matsayin shi na namu, a matsayinsa na ɗan uwanmu wanda muke ganin aƙidar mu ɗaya da shi, kuma kana tare da mutanen nan ta fuskar siyasa 100%. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, alkhairin Allah ya kai maka kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Muna kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidarka, aƙidarka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini. Mu ƙila in mun faɗa ƙila a ce muna da ada da shi ko kaza, amma kana da kusanci da shi, in kai ka faɗa ya sani. Ka tunatar da mai girma gwamna kar ya shiga rigimar addini. Na biyu, ka gaya mai girma gwamna kar ka ɓoye aƙida ce, ka gaya mai aƙidan nan da suka kama Lawan Triumph akai, ka gaya mai kai ma fa aƙidar ka ce. Idan ko Malam Aminu Daurawa yana ganin Lawan Triumph akan kuskure yake, to ya fito ya gaya ma duniya. Amma in ba haka ba ne, dole a matsayin ka na shugaba, kwamandan Hizba, makusancin gwamnan Kano, wanda gwamnan Kano yana jin maganar ka, dole ka fito ka gaya ma gwamna kama Lawan Triumph ba mafita ba ne kuma kuskure ne. Wannan dole ne ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, dole ne yayi wannan, dole ne, dole ne. Kuma dan haka muka ce, dan haka muke shiga siyasa, kuma dan haka ka shiga siyasa dan ka bawa addinin ka da aqidar ka da al'ummar ka kariya. To gashi an kama dan uwanka wanda aqidar ku guda, abin da ya faɗa akan shi kake, abin duk da yake a kai kana kai, abin da kake kai yana kai. Ka fito ka ba aqida kariya. A nan ne za mu ga amfanin shigar ka gwamnati, a nan ne za mu ga amfanin kusancinka da gwamna, a nan ne za mu ga amfanin haɗuwar mu da muka yi da kai a aƙida. Da haka Malam Aminu Daurawa, ka fito ka ba wa aƙida kariya. A matsayinka na makusancin gwamna, yana jin magana kana, ka gaya ma gwamna wannan kama Malam Lawan Triumph da aka sa Jesus kai kuskure ne, kuma a fitar da shi. Idan ana jin abin da ya faɗa ba haka ba ne, a zo a zauna na hujja. Ko muna sa ran ko zaman a zo, Malam Aminu Daurawa kana cikin wanda za su zo su ba da hujja, su ba wa Malam Lawan Triumph kariya, don aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce. Da haka muna son mu ji maganar Malam Aminu Daurawa. Akwai malamai tare da shi waɗanda suke tare da gwamna, irin su Malam Adam Abdallah, irin su Saifullahi As-Sudani da sauransu. Waɗannan duk kilif ne na Abba Kabir Yusuf ɓangaren malamai. To ku fito, kun san wannan abin da Malam Lawan Triumph yake akai aƙidar mu ce ta Ahlus Sunna, kuma akwai shi rubuce a littafi. Ku fito ku ba wa aƙida kariya, kuma ku gaya ma gwamna gaskiya. Dan idan rigimar ta ci gaba za ta cinye har ku, har ku za ta ci, har ku za ta ci, har ku za ta ci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya, ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya. Idan gwamna yana da buƙatar a zo a yi zama ne, a zo a yi zama a Malam Lawan Triumph, a zauna a yi zama na muƙabala, gwamnati ta tsara a yi da kyakkyawan tsari. Amma kama Malam Lawan Triumph ba mafita ba ne, kama Malam Lawan Triumph ba mafita ba ne, kama Malam Lawan Triumph ba mafita ba ne. Gwamnatin jihar Kano ta ji wannan.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar.
Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu, kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya, har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.